Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Laraba. Yau muna ranar 8 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 29 ga watan Shawwal, shine watan sallah. A halin yanzu muna cikin daren Alhamis, 30 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau, da za mu somawa da fadar Firaminista, inda a safiyar yau ɗin nan Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da tawagar nan ta 'yan ƙasar Tunusiya masu hannu da shuni su kimanin 42, waɗanda suka zo domin tattaunawa da gwamnatin Nijar saboda sanin makamar aiki ta inda za su iya zuba kuɗaɗen jari domin girka kamfanoni da masana'antu a Nijar, saboda a dama da su a cikin al'amuran arziki da kuma tattalin arziki ga baki ɗaya. Shugaban ita wannan tawagar, cewa da Riyad Azayiz, ya shaida wa abokan aikinmu cewa za su yi ƙoƙarin buɗe kamfanoni ne dangance da abubuwan da suka shafi sha'anin kiwon lahiyar al'umma da bunƙasa noma da samar da ruwa masu tsafta ga al'umma da kuma makamashi wadatacce. A waɗannan fannoni da ma waɗansunsu waɗanda a cikin bitar takardu da kuma zantuttukan da za a yi, za su iya su duba su gani ta inda za su iya su kama su zuba kuɗaɗen jarinsu saboda a dama da su a cikin wannan sha'ani na tattalin arziki a nan ƙasar mu ta Nijar. Dangance da haka ne suka gana da shugaban gwamnati a game da wato waɗannan batutuwa ga baki ɗaya da ake sa ran Allah Maɗaukakin Sarki zai sa albarka a cikinsu. Mu dawo a nan gida Nijar domin sanar da ku cewa kamar yadda aka saba, ana ci gaba da ba da gudunmawa sosai da sosai zuwa ga gidauniyar nan ta ceton ƙasa wacce aka girka tun wato juyin mulkin ƙasar nan kawo yanzu. Gidauniyar da take ci gaba da lunka ƙoƙari domin wayar da kan 'yan ƙasa bisa ga irin yadda ya kamata su ci gaba da ba da wannan gudunmawar saboda taimakawa wajen ginin ƙasa da kuma gudanar da ayyukan ƙaruwar al'umma. A ranar jiya da yau ɗin nan, ga dai waɗanda suka ba da gudunmawarsu da kuma irin bayanan da suka yi a kai.
Muna godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya kama wanga gida mai albarka. Dalilin da muka zo wannan guri, mun ce an ce zancen ƙasa, zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. Allah ya kama mana. Shi yasa Association des retraités de la Chambre de Commerce suka yunƙuro, su ma suka zo a dama da su. Allah shi albarka, Allah ya taya mu riƙawa mu duka, Allah ya kare ƙasarmu ta Nijar, ya kare al'ummar ƙasar Nijar, ya kare ƙasar al'ummar duniya duka. Duk wanda ke nema mana tashin hankali, wani ƙulla-ƙulla da suke nema, Allah kai ne masani. In masu shiryuwa ne, Allah ka shirya su. In ma masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka san yadda kake da su. Muna goye da bayan duk wanda yake so al'ummar ƙasar Nijar alheri, muna bayan shi. Allah ya taya ku riƙawa, Allah ya taya ku riƙawa.
Donc mun zo nan da sunan inspection de l'enseignement secondaire du 4e arrondissement de Niamey, na Niamey 4. Kama duka ɗan ƙasa da wannan événement ya faru, mu ma mun ji daɗi, mun ka ce za mu zo mu ka namu taimako cikin wagga tahiya da ake. Donc mun ka tattaro miliyan 1 da jika 741 da sunan duka personnel ɗin inspection Niamey 4 secondaire. Muna fatan Allah ya taimaki 'yan ƙasa, shi taimake mu duka mu cimma gurinmu. Allah ya taimake mu. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Wannan mutanen da suna zama Sierra Leone, dan labusan ne suka kawo contribution nasu, jika 155. Su ce sun yi kaɗan, amma Allah ya sa albarka, duk abun albarka bai kaɗan. Allah ya ruka mana, Allah ya ruka gwamnati, Allah ya tabbatar mun da alheri. Duk alherin da yana cikin Allah ya tabbatar mun da shi, sharrin da cikin Allah ya kawo mun da shi. Muna fata Allah ya sa abun da ana buri Allah ya sa mu cika shi.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Damagaram, inda ministan da ke kula da sha'anin ilimi a nan ƙasar mu ta Nijar, cewa da Dr. Elizabeth Sherif, ta kai wata ziyarar aiki. Dangance da haka ta gudanar da ziyarce-ziyarce a makarantu daban-daban da ke yankin karkarar Gure da ma cikin babban birnin Damagaram, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Kasu Muntari daga Zinder.
A departament ɗin Mirriah, mataki na farko na wannan rangadi na mai girma wato ministan da ke kula da sha'anin Ilimi da kuma yaƙi da jahilci da abin da ya shafi ba da horo ga wato ɗalibai bisa kan abin da ya shafi sa'o'i da kuma ƙarfafa harsunanmu na gida. Dr. Elizabeth Sherif ta kasance a cikin wato wannan département ta Mirriah in ta samu gagarumin tarbe tubarkalla daga tururuwar al'umma maza da mata. Mai girma minista na tare da rakiyar gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo da mataimakin magatakarda na ofishinta Alhaji Idi Abdu da kuma kusoshin ma'aikata daban-daban na wannan ofishi da kewa jagoranci na ƙasa da kuma na huskar jiha gabaki ɗaya. Wannan tururuwar al'umma da ke tarban wato mai girma minista na tabbatar da cewa babu shakka suna goyon bayan sha'anin ilimi dubu bisa dubu a cikin ƙasar nan tamu, sannan kuma suna kawo goyon bayansu ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP a ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani da kuma firaministan ƙasarmu Ali Mahamane Lamine Zeine. A garin Mirriah, minista ta kasance wato a wannan sashe da ke kula da dukkan makarantun firamare daban-daban, inda aka ɗaga tutar ƙasa ta hanyar wato tubarkalla matasa sabon jini waɗanda suka yi wannan take na ƙasa kamar haka. Jiran kaɗan mai girma minista ta kai ziyarar ban girma ga fadar mai daraja Alhaji wato Mutar Musa, chef de canton wato na wannan karkara ta Tsotse Baki. Bayan haka ne mambobin tawagar da ke ruwa mata baya a ƙarƙashin jagorancin mai girma minista suka ziyarci wasu daga cikin wato makarantun boko daban-daban akan hanyarta ta zuwa Gure, kamar a huskar Hamdara da kuma Gidimuni. A dukkan waɗannan wato wurare mai girma minista ta samu cikakken bayani bisa kan yadda ake tafiyar da sha'anin ilimi da irin matsalolin da ake cin karo da su. A Gidimunin ma minista ta yi amfani da wannan dama domin kai ziyarar ban girma ga mai daraja chef de canton na Gidimuni. Bayan haka ta yi amfani da wannan dama domin isar masa da ta'aziyya ta magabata dangance da rishi na ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wato da aka samu yau da 'yan kwanaki. A bisa kan hanyar ta dai ta zuwa Gure, Dr. Elizabeth Sherif ta yada zango a wurare daban-daban, inda akan hanya take karɓar wato gaisuwar barka da zuwa da kuma fata alheri daga tubarkalla tururuwar ɗalibai tare da su da mushinan su wato gabaki ɗaya. Bayan haka a commune urbaine ta Gure da commune rurale wato ta Kelle, nan ma gidan jiya Noman Goje, ɗumbin al'umma ne tubarkalla matasa maza da mata, yara da manya, a ƙarƙashin inuwar magabatansu na bariki da na gargajiya suka fito kan titi domin tarban wato mai girma minista da kuma tawagar da ke ruwa mata baya. Nan ma jama'a na kirari ga mai girma shugaban ƙasa wato Général de Brigade Abdourahamane Tiani da kuma gwamnatin riƙon ƙwarya saboda ɗimbin ƙoƙarin da suke don inganta sha'anin ilimi a cikin wato ƙasar nan tamu daban-daban. A karkarar Kyalle mai girma minista ta kasance a makarantar nan inda wato ake horar da ɗalibai ɗiya mata a matsayin wato kuma internat, wadda ta buɗe ƙofofinta a shekara ta 2002, wanda kuma a shekara ta 2022 ta koma a matsayin wato centre na huskara makarantun sakandare wato daban-daban. A hali yanzu akwai ɗalibai waɗanda yawansu ya kai kimanin 628, daga ciki 453 dukkan su ɗiya mata ne. Minista ta samu ta tattauna da waɗannan ɗalibai da shugabanninsu, haka kuma ta saurari irin koke-koken da aka bayyana mata da ake fuskanta a wannan wato makaranta, kafin kuma ta ziyarci ɗakuna zuwa wuraren abinci, mangaza da dai sauran wurare daban-daban cikin ita wannan makaranta. Bayan haka mai girma minista ta kai ziyara a wannan gida da ake kira da suna Maison de Paysan na karkarar Kelle, kafin kuma ta sallama a babbar masarauta ta kanton ɗin Kutus, inda mai daraja Mai Musa Mai Sale ya tarbe ta wato da hannu biyu a ƙarƙashin kasancewar Général mai ritaya wato Mamadu Usaini. Dawowarta cikin garin Gure, mai girma minista ta tardo wata bazata, inda Palais Royal wato na Muniyo, ina nihin masarautar wato Muniyo, a ƙarƙashin jagorancin chef de canton wato na Gure, Mai Muhammadu Mai Musa Tulum ya naɗa ta a matsayin wato magaram ta wato wannan palais. A taƙaice abin da ake nihi, za ta kasance kamar wata minista ta wannan masarauta mai kula da dukkan ɗiya mata na wannan masarautar gargajiya ta wato karkarar Gure. Abin da ya gudana cikin tsanaki da kuma fahimtar juna a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo Da kuma ɗaya daga cikin wakilai na ofishin ministan da take wa jagoranci, waɗanda dukkansu suka nuna jin daɗinsu da kuma farin cikinsu da sunan dukkan ɗaukacin wato ma'aikata na ofishin wannan minista game da wannan karamawa da mai girma chef de canton na Gure ya ma mai girma minista Dr. Elizabeth wato Sherif.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan jarabawa da aka yi a ranar shekaran jiya ta motsa jiki dangance da jarabawar neman takardar brevet da aka soma wato a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Matasa ɗiya maza da kuma mata waɗanda za su nema wannan takardar sun soma ne da waɗannan wasanni na motsa jiki kafin a je ga rubutu. A jihar Damagaram da kuma Tillabéri, abokan aikinmu sun aiko muna da waɗannan rahotanni don jin ƙarin bayani.
Haka ne, tawaga ce ta musamman ta shugaban ma'aikatar ilimi wadda ta zo don ta ba da umarni ta yadda wannan aiki na jaraba wanda yake fara daga yau. Mun zo ne don mu ba da wannan umarni, izini na a yi wannan aikin. Kuma sakamakon wannan aiki da za a yi, kasan ƙarshen shekara ta zo, ya kamata a yi jaraba a san sakamakon shekara. To an fara da shi ne abin da aka ce ma aji na ƙarshen karatu na sakandare, mataki na farko. Don shi ne aka zo a kan shi. Za a fara da EPS, abin da aka ce ma wasa na manzan motsa jiki. Wanda za su yi wannan jaraba, 'yan makaranta sun kai 118,478 wanda za su yi jaraba a faɗin ƙasa gaba ɗaya. A cikinsu akwai yara mata 60,929 a nan faɗin ƙasa gaba ɗaya. To a nan Zinder kuma muna da sakamakon wanda za su yi wannan jaraba su 16,018 gaba ɗaya. A cikinsu akwai ɗiya mata 7,963. Don jurikin da za su yi, kamar ina nuhin alƙalan da za su yi wannan jaraba a nan faɗin Zinder, su 132 ne a cikin faɗin Zinder. Duk matakai an ɗauke su na a tabbatar da sahihancin wannan jarabawa. An tuka matakai da dama an ɗauka, tunda ka san yanzu al'amari ne wanda ya zamanto ana son ko ne a yi shi a cikin inganci. An tuka dukkan matakan da ya kamata a ɗauka an ɗauke su don saboda mu ga wannan jaraba an yi ta cikin kwanciyar hankali kuma da ingancin aiki. Lallai haka ne, dangance da yadda ne shekara ta faru, kowa sai shi ma Allah godiya, tunda kowa da kowa ya kana mashi goyon baya. Shekara ta yi an tayar da aiki yadda ya kamata, kuma saboda haka komi ya ta daidai. Ya zamanto yanzu sakamakon da ake jira na ƙarshen shekara, kuma muna fatan kowa shi ba da nashi goyon baya saboda wannan sakamakon a same shi da ikon Allah. Sai kuma mu yi mutane godiya saboda kowa da kowa ya kawo nashi goyon baya, kuma alhamdulillah dai abun muna tsammanin za a samu cikakken sakamako.
Sabbin magabatan ƙasar nan a sahun gaba Général de Brigade Abdourahamane Tchiani sun yi ƙoƙari don inganta sha'anin ilimi.
Ko da yaushe suna faɗi da babban murya, suna cewa suna fatan a ce da ilimi ya yi tasiri a cikin ƙasar ga. Saboda haka suna nan suna iya ƙoƙari don ya zamanto an haɓaka, an inganta aikin karatu a cikin Nijar. Tunda in kun san yadda yake cikin lamarin da yake ciki kenan, kun gani irin ba ƙaramar jajircewa ce suke ba don saboda ilimi ya inganta.
Jihar Tillabéri dai wannan shekara 2024 tana ɗauke da talibai waɗanda za su je su yi wannan brevet sportif 12,200. A cikinsu akwai ɗiya mata su 6,758, ɗiya maza su 5,444, inda an je an rarraba su cikin santir 162 a cikin departament 13 na jihar Tillabéri. Lalle da cewar departamenkin Tillabéri tana ɗauke da kandida 1,751. Dangance da wannan, ɗiya mata da ɗiya maza dai wannan jarabawa za su je su yi su a cikin kwanciyar hankali. Gwamnan jihar Tillabéri, Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya yi jawabi kamar haka: ya roƙi Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma ya jawo hankalin talibai su kwantar da hankalinsu domin su je su yi wannan jarabawa na motsa jiki wanda ake ce mishi brevet sportif. A taƙaice, departamenkin Tillabéri tana ɗauke da ɗiya mata su 1,113 a cikinsu, inda lalle za mu ce an je an lissafa 1,751. Préfet Tillabéri cikin ƙarin bayaninta ta ba da godiyarta zuwa ga talibai da shugabanni masu ba da tarbiyya da ilimi. Kuma lalle wannan abu ne wanda ake bunƙasa a nan cikin ƙasar mu ta Nijar domin yara talibai su sami ilimi mai kyau. Ta jawo hankalin ɗiya mata da tsaya sosai su yi wannan jarabawa na motsa jiki wanda ake ce mishi brevet sportif. Préfet departamenkin Tillabéri, Madam Hamsatu Nomau.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, na Zainabu Ahmadu na nan tafi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, anan nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.